Tayyib, ina iya fara? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na risala da muka ɗan kwana biyu ba mu yi ba, insha Allah za mu ci gaba da shi. Za mu tashi sabon babi, wato masu'ala al-huffaini, al-masu alal huffaini, shafa da za yi akan huffi guda biyu. Menene huffi? Na zo muku da shi wancan lokacin, na ba ku misali kun gani, da yake fa ba ku nan ajinku. Ina ji Malam Munir ma na bar ma wata tafiya da zan yi, amma insha Allah ina sa ran wata tafiya kwanan nan, in na je zan siyo muku su ku gani. Ana sa shi a kafa, mu anan yankin ba a cika sa shi ba, kuma sun sa shi ba su sa takalmi, shine kamar matsayin takalmi, fata ce kawai ake yin ta kamar safa. Yanzu za ka ga an yi mishi zip daga gefe yadda za ka zira ƙafa kamar takalmi, amma safa dai da ka sani. To haka ake yi da fata, suke ta yawon ka da ita. Ana yi da fata, yanzu kuma ana yi da leda. Abin da nake nufi da leda, wanda ba yanayin shi ya babbanta da fata ta sosai, kamar yadda ka san takalmi, akwai takalmin fata, akwai na leda. Shi nake nufi da leda. To duka ana yin irin wannan, duka hukuncin shi bai babbanta. A wancan lokacin na fatan suka sani, yana wuce idanun kafa, yana wuce idan kafa ya ɗan ɗaga. To wannan da za mu ji yanzu hukuncin masu alal abin huffaini, ku haɗa shi kuma da hukuncin abin nan masu ala aljawrabaini, safa. Ai shi kuna sa safa, ita wannan kuna sa ta koda yaushe. To hukuncin ɗaya ne za mu ji insha Allah, domin tunda kuna sa safa, amma ita safa ana sa ta cikin takalmi, babbanci kenan. Amma ta inda suka yi ɗaya a illa shine duka suna rufe ƙafa har saman idan safu. Sannan kuma ku ƙara da na'alain, takalma, masu alan na'alain, duka ku haɗa shi ciki, domin shi matakalmi ya ɗauki illa ta gurin mushakkan cirewa da sawa. Shafa akan huffi da shafa akan safa da shafa akan takalmi duk hukunci ɗaya ne. A baya karatunmu na Bulugul Marami kun ji maganin shafa kan huffi ai, don haka ya isa dalili ko, tunda kun ji Annabi sallama ya shafa akan huffi.
Hadisin Ali bin Abi Talibin, Allah ƙara mushi yadda, yake cewa da addinin nan da ra'ayi yake yin shi, da ƙasan huffi shi ya fi cancantan a shafe shi ba sama ba. Da ƙasan huffi ya fi cancantan a shafe shi ba sama ba. Da addinin nan da ra'ayi ne, to da ƙasa ne za a fi shafan shi ba saman shi ba. Don haka kenan saman ake shafa kenan. Da shi ya fi lakana asfalul huffi aula bil massi min a'lahu, da ƙasan shi ya fi dacewa a shafa, amma ba ƙasan ake shafa ba. Wannan hadisin mun fahimci saman shi ake shafa kenan. To yana da kyau kuma mu ga dalili wanda yake gaya mana na shafa akan safa, da kuma dalilin da yake nuna mana shafa akan takalmi. Ga wannan hadisi wanda yake mai inganci, wanda ya zo cikin Sunan Abi Dawud, ya zo cikin Sunanin Nisa'i ma, ya zo cikin Musnad na Ahmad. Bari mu karanta wannan na cikin Sunan Abi Dawud. Yake cewa haddathana Usman bin Abi Shayba an Waki an Sufyan ath-Thawri an Abi Qais al-Audi huwa Abdurrahman bin Sarwan an Huzayl bin Shirahbil عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. Mughira bin Shu'ba shine sahabin ma wannan hadisi, yace Annabi sallama yayi alwala wa masaha ala aljawrabaini wan na'alaini, ya shafa akan jawrabaini da na'alaini. Kuma kar ku mance shi Mughira bin Shu'ba shi ya rawaito mana wancan hadisin dai na shafa akan huffi. Annabi sallama yana alwala sai yayi himman ya cire mishi huffin shi da ya zo wurin alwala, sai Annabi sallallahu ya ce da'uhuma fa inni labastuhuma tahiratayn, na basu karka cire mini su domin na sa su da tsarki, lokacin da na sa su ina da tsarki na alwala kafin na sa su, don haka ƙyale su. Wa masaha alaihima, sai ya shafa a kansu kawai. Shi ne da ya rawaito shi Mughira bin Shu'ba. Kun san Mughira bin Shu'ba wane ne? Ku gaya mana falalan shi ɗaya muci. Katibul wahyi. Kai Muawiya, ai kai yafi kamata ka san wannan, saboda na farko sunanka Muawiya, yan Shi'a na bakin zuciya da jinka. Sharafu ne ga mutumin da 'yan bid'a da kafirai suke jin kunci da shi, wannan sharaf ne, kuma dai suna Allah imani ne. To aka gaya mana li yaghiza bihimul kuffar, akin ya bi sahaban Annabi sallama da alaman sujada a goshin su, aka ce kuma li yaghiza bihimul kuffar. Kaga wa alaikum assalam rahmatullah, dan kafirai su ji haushin su da wannan siffa na sujada, su sun an ce su yi sun ki, ga waɗannan sun yi har ya kanta a goshin su misali, ana ganin alamu. Ba za ka samu menene la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu har zuwa ƙarshen aya. Wannan abu ne sananne, usul ne wanda to don haka kaga kai sunanka yan Shi'a na jin bakin ciki da jin suna. Abu na biyu, unguwanku na ga duk su ne. Da na je ran nan wani dalili na ga dukkan fastoci ne a ƙofar gidajensu da sauransu, a garin nan duk su ne nan wurin zaune. Muna tare ma da kai ko? Alhamdulillah. To kaga kai nazarinka kan Shi'a zai fi ƙarfi, shi yasa na ce kai ne ma min babu aula. To wannan mutumin kuma sahabin nan na Annabi sallama yana daga cikin wanda 'yan Shi'a suka sa a gaba, suga sun ɓata darajar shi, duk hadisan shi masu faɗi su rusa, sun zarge shi da zina, sun zarge shi da dai maganganun banza dai ga sunan babu dalili. Amma shi katibul wahayi ne, marubucin wahayi ne.
Sakataren manzan Allah ne sallallahu. Shin Allah zai bar mutumin banza ya zamo aminin manzan Allah sallallahu? Annabi sallallahu bai rubutu bai karatu. Don haka in ma rubuta shirme shi akan kanshi ba zai san me aka rubuta ba, tunda Allah ya yi mai wata mu'ujiza na rashin iya rubutu ko karatu ko waƙa. Saboda kafirai ta kowane dalili a yanke musu uzuri, daga Allah wannan ƙur'anin yake, ba annabi ya haɗa shi ba. Mutumin da kun san bai rubutu bai karatu, in duniya za su taru suna koya mishi ba zai gane ba, saboda Allah ya sa ya zama mu'jiza gare shi. Wani rubutu ko karatu wannan gaba ɗaya Allah ya rufe wannan ƙofa. Kaga da haka shi kaɗai yake zamawa rashin iya rubutu da karatu ɗaukaka gare shi, saboda rubutu da karatu, mahallicin rubutu da karatu ya aiko shi fa cikin ƙiftawa da bismillah kamar yadda ake faɗi zai sanar da shi. To amma Allah ya nuna ba zai yi ba. Haka waƙa, wa ma allamnahu shi'r wa ma yanbaghi lahu. Dan kada su ce ai masanin waƙa ne shi ya haɗa Qur'ani, dan duk yayi kama da waƙa a wurin su kaza kaza, sai Allah ya hana dan ya tsayar musu da uzuri. Wani kirista na gaya muku tattaunawa mu da shi kan wannan, ya ce eh to ko kun ce haka kuka ce, haka ma ya ce da farko. Shi bai yadda ba kenan, bai yadda bai rubutu bai karatu ba, haka kuka ce. Amma ko bai rubutu bai karatun, ai zai riƙa jin bayanai na waɗansu tsofaffi a zamanin shi, na waɗansu da suka karanta Old Testament da New Testament, wato Attaura da Injila. Don haka ta nan zai riƙe sai ya zo ya gaya muku shi. Don haka kaga duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Ɗan adam haka duk yadda kai ba za ka gamsar da shi ba, ya riga ya niyan abu, ya niyan abu. Shi yasa kai naka gaya musu, in sun ji fa ne, in ba su ji ba ka tafi kai harkan gabanka. Kana da iyali a gaba ko, je ka yi musu hidima, lada za ka samu. Kana da yan uwa, je ka ziyarce su, lada za ka samu. Bi ma'ana abubuwan yi na ma'arufi ba sa ƙarewa. Amma ka je ka zauna kana ta damuwa saboda sun ƙi, annabin mu ma an hana shi. Tunda aka ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, wannan ɗabi'ar ɗan adam ne. Sun sani, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Sun sani amma zuciyar su ta sani, amma su sai suka yi musu da baki dan zalunci da ne da ɗaukaka da girman kai. Kai baka isa ba, kai awa zaka ce mana kaza. Ala ayi halin da ya mu bar wannan janibin. Yan Shi'a da gangan suke ɓata sahaban Annabi sallama, domin Allah ba zai kawo mutumin banza annabi ya yadda da shi ba kuma Allah bai tona shi ba. Wahayi tun da bai rubutu bai karatu, sai wanda ya yadda da shi zai ce rubuta mun wannan maganar, domin ya tabbatar ya rubuta abin da yake so, bai canza ba. Don haka sai amintaccen shi zai ba wannan aiki. Yanzu mutumin da kake ganin dama yana nufin sharri a kanka, ga wata magana nan da 'yan sanda suka ce ka rubuta report na kare kanka ka bayar, ka je ka kawo maƙiyinka ka ce rubuta min report, ni ban iya rubutu da karatu ba, rubuta min report ɗin da zan kai mai 'yan sanda. Ai kai ma ka san yanzu zai samu wata jumla ɗaya ya ƙara maka, ya ce ko da yake dai na taɓa yin wannan dai laifin so ɗaya, na taɓa yin wannan laifin so ɗaya, shikenan ya haɗa maka wani guba mai wahala, cewa da hannunka ka rubuta ka taɓa wannan laifin. Har na tuna 'yan shiririta, wai wani ne nan wan uban shi ya takura mai sosai, an kawo shi riƙo. To shi.